Wato shi Allah, a tsarin Allah, duk abin da kake so ya shigo cikin hidimarka, wallahi baya shiga sai ya ga da gaske kake yi. ‘Yan uwa, mu fahimci wannan gabar. Da yawan mu sabon Allah, kaga sabon Allah nan, da yawa sabon Allah suna so su bari. Wallahi wani yana laifin da ya fi shekara 10 yana tuba, in yayi bayi jin daɗi, shi kansa yana so ya bari, ya gagara bari. Kasan me yasa Allah bai shiga ciki ba? Saboda wallahi ba da gaske yake yi ba. Shi kuma Allah duk abin da ka nemi ya shiga, sai kai ya ga da gaske kake yi. Kaji yana cewa fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ka'idar sa kenan. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bisidikin, duk wanda ya roki Allah shahada da gaske, ballagahu Allahu manazila shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai, wa in mata ala firashi, ko akan gadonsa ya mutu. Kaga wannan da gasken, iya abin da Allah ke buƙata kenan, ya ga kai da gaske kake yi. Da yawa mutanenmu suna neman alkhairi a gun Allah kuma na bayarwa, bai iso kansu ba saboda ba da gaske suke neman abin ba. Da yawa mutanenmu suna neman tsari daga sharri, ba su kuɓuta ba saboda ba da gaske suke yi ba. Lokacin da aka farlanta hijira wa musulmai, sahabbai suka yi hijira suka tafi Madina. Akwai wani daga cikin bayin Allah da ya tashi daga baya ya kama hanya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, can tafiya ta yi nisa, sai zazzaɓi ya rufe shi, sai Allah ya mai ajali ya mutu. ‘Yan uwan shi sai suka ce, ayya, gashi hijirar wane bata zam cikakkiyar hijira ba. Allah sai ce a'a, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Allah ya ce ai duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzonsa, sai mutuwa ta riske shi a hanya, Allah ya ce ladansa ya tabbata. Mutum ne aka ce ya yi tafiyan kilomita 400, sai ya fita daga gidansa, ya yi sallama, ya kama hanya, ya yi tafiyan kilomita 150 sai ya mutu. Da gaske zai yi tafiyan ko da wasa ne? Da gaske. To shi Allah ko kilomita 50 ka ci, in dai da gaske za ka tafi, zai baka irin abin da ya ba ma waɗancan. Sai ka je yana inna bil Madinati la rijalan masirtum masiran wala qata'tum wadiyan, sai ce illa sharikukum fil ajri. A wata riwaya habasuhumul udhur. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane a Madina, su fa suna hanyar Tabuka, ya ce ba wani kwari da muka tsallake ko wani kwazazzabo da muka ƙetara face suna musharaka da mu a cikin ladan. Me yasa aka haɗa su a cikin ladan? Saboda da gaske uzuri ne hana su tafiya. Jama'a ni muna fahimta? Kaga wannan da gasken, kaga wannan da gasken. Akwai wani bawan Allah, Annabi ya ba da labarinsa, hadisin Bukhari da Muslim. Ɗan ta'adda ne, hularka idan ya gani ya ce ka bashi kana, zai iya kashe mutum. Annabi ya ba da labari sai da ya kashe mutane 99, amma duk lokacin da ya yi kisan sai hankalinsa ya tashi, sai ya shiga nadama, sai ya damu. Da ya yi kisa na 99 sai ya je samu wani bawan Allah mai ibada, sai ya ce mishi ni fa abin da nake yana damuna, idan na kashe mutane sai in shiga tashin hankali, amma lokacin da na tunzura sai in je in kashe mutum. Kana ganin Allah zai yafe min laifuffukan nan? Ya ce mishi a'a, wannan laifi ai yayi yawa a ce Allah ya yafe su. Shi ma sai ya kashe shi, ya cika 100. Sai ya sake komawa ya je ya samu wani malami, ya ce mishi kai ni fa wannan abun ya damin. Da ya karanta mishi kissar abun da yake faruwa, sai malamin ya ce mishi ai ba a shiga tsakanin bayi da Allah. Ya ce Allah zai yafe ka, zai yafe ka. Ya ce mishi amma fa wane, wannan laifin zai yi wahala ka bari, zai yi wahala ka bari, saboda kana zaune ne a inda kake laifin, kuma kana tare da abokan laifin, kana rayuwa ne a inda ka saba laifin. Akwai wani gari a waje kaza, inda za ka bar nan ka tafi can ka je ka zauna, bayin Allah ne mutanen kirki, za ka yi rayuwa nagartacciya kuma Allah zai karɓi tubanka. Sai ya koma gida, je tattara kayansa ya fita a garin.
Wadda ya bar garin da aka haife shi, inda ya sani a rayuwa, ya tinkari wani gari don ya tuba, da gaske yake so ya tuba ko da wasa? Da gaske ne. Bai isa garin ba, Annabi ya ba da labari ajali ya cin mishi. Ƙarshe Annabi ya ce mala'ikun rahama ne suka ɗauke shi. Wato shi da gasken nan, mutum ne zai je ya yi zina, wani ya yi mummunan chatting da wata, sai ya gama sai ya zo ya shiga nadama, ya ji zai daina. To yaya Allah zai taimake ka ka tuba bayan ga nombanta a wayanka? Ai ba da gaske kake yi ba, ba zai yiwu ba. Idan da gaske kake so Allah ya shiga abun, ka goge nombanta, ka yi blocking ɗinta, duk hanyar da za ka yi alaka da ita, wallahi Allah zai shigo. Don yanzu ya nuna da gaske ne. Amma kina so ki rabu da shi saboda mutumin banza ne, kin yi saving nambobinsa a wayanki? Yaya da a yi Allah ya ce ke da gaske kina so ki tuba? Jama'a, ni kun fahimta? Da yawa mutanenmu suna so su bar laifin, amma Allah ya ga ba da gaske suke yi ba. Wannan yasa bai shigo cikin sha'aninsu ba. Duk wadda ka fahimci mutumiyar banza ne, ka yi nesa da ita ta ko ta ina, ka roki Allah ya shirya da kai, wallahi zai raba ka da ita. Amma kullum kana tare da ita, hotunanta suna wayanka, nambobinta suna wayanka, kuma ka je ɗaki ka zauna ka yi kuka, ka ce kana so ka tuba, yaushe Allah zai shigo cikin sha'aninka? Saboda ba da gaske ba ne. To shi Allah, duk abin da kake so ka tinkare shi da abun, yana so ya ga kai da gaske kake yi. Jama'a, mun fahimta? Allah ya muku albarka. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.